Wane ne Hussein? Shine Abu Abdullah, shine shahidu Karbala. Da ya taho zai tafi garin Karbala, ya zo wajen Karbala, ya ce ina ne nan? Suka ce Karbala. Ya ce karbin wa bala, ya ce tsanani da bala'i. Ashe ko anan Allah zai ɗauki ransa. An nuna ma a gidan sallam hadisin Ummu Salma, ƙasar da za a kashe jikansa, ya zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallam. To kalli ba jikan annabi aka kashe, aka nuna masa za a kashe shi. Me za ka ce ga mu? Ɗana ko ɗanka ko ɗansu aka kashe, kuma akan gaskiyarsa, akan ijtihadinsa. Shine jikan ma'aikin sallam, shine furan ma'aikin sallam. Bakinsa mai tsarki an sallam yana haɗa bakinsa da bakin jikansa. Mu ne Bahaushe ba mu da wani al'adar sun baɗin, kuma gwara kar ta zo, saboda in ta zo sai abin ya lalace, ba mu iya ba. Amma sallam yana tsotsan bakin jikansa sallallahu alaihi wasallam, yana tsotsan cibiyarsu Hassan da Hussein, ya musu addu'a. Haka yanzu aka ganka ba kai aka gani ba, aka gan shi da yaro yana tsotsan cibiyarsa, wane ne kai? Me faru? Hadari ne, ba al'adar mu bace. To amma in ka taso cikin wani al'ada kai, babu laifi. Sansa imani ne, ƙiyayya gare shi munafunci ne. Idan kana son, kana son annabi da gaske. In baka son Al-Husayn, ƙarya kake, baka son annabi, baka son wannan addini ci gaba. To amma mu sani za mu so Husaini a bisa daidai da Allah ya shar'anta mana. Shi ba mala'ika bane, shi ba annabi bane, shi ba manzo bane, shi ba ma'asumi bane. In yayi zunubi ya da zunubi, in yayi lada ya lada. To da ba wanda zai zo ya ce mana a duniyan wani masumi ne, kawai madauka daga bakinka, sai Allah ya kada zai faɗa wani masumi. Ba wani masumi in banda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali da Fadima da Hassan da Husaini duk suna zunubi, duk suna zunubi. Duk mutumin da ya ce maka su ma'asumai ne, ƙarya yake, ya kawo maka aya ko hadisi. Saboda ka ahibbati fillah.